الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau 18 ga watan Safar, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 25 ga watan tara, shekara ta 2021 miladiya. Za mu ɗora
Darasi 24.
A kan darasinmu na 24. Na'am, darasi na 25 ko? Eh, wancan ne wanda baka zo ba. Darasi na 25 a cikin wannan littafi na Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir fi Usul al-Fiqh. A yau za mu tashi akan ad-darbu thani min al-ahkam. Muna bayani ne akan ahkam, hukunce hukunci a shari'a. Ina so ku nutsu wajen karanta wannan babi da za mu karanta insha Allah ta'ala. Yace ma yutalaqqa min khitabil wad'i wal ikhbari, abinda ake karɓa na hukunci a bisa tsarin alwada' ko a bisa tsarin al-ikhbar. Zan yi bayanin me alwada', me al-ikhbar. Hukuncin da ake karɓa a shari'a ta hanyar alwada' ko ta hanyar al-ikhbar. A farko a littafin mun karanta Ibn Qudama rahimahullah ya yi mana bayanin ad-darbul awwal min al-ahkam, shine al-hukm taklifi. Al-hukm, mun yi bayani akan taklifi, yaushe wane yake zama mukallaf, yaushe hukunci yake zama to taklifi, me sharuɗan taklifi da abin da yake da alaka da shi na hukunce hukunce. A nan yanzu malam bayan ya gama bayanin al-ahkamu taklifiyya, to kuma zai shiga ad-darbu sani, shine al-ahkamul wad'iyya ko al-hukmul wad'i wa ma yata'allaqu bihi. Wancan hukumut taklifi, wannan kuma al-hukmul wad'i. To menene al-hukmul wad'i? Al-hukmul wad'i a usul shine wato maganar Ubangiji, saƙo ne na Allah da yake sanya shi yana da alaƙa da sababi. Allah ne zai bayar da saƙo, amma saƙon yana da alaƙa da wani sababi daban. Ɗaya kenan, ko kuma saƙon yana da alaƙa da sharaɗi, ko kuma wani abin da zai iya hana faruwar wannan abin, ko kuma saƙon Allah da zai zama yana da alaƙa a ce ingantacce ne, mai kyau ne, ko kuma abin mara kyau ne, ko kuma saƙon Allah da yake da alaƙa da rahusa, ko kuma a ce azima ne, ko kuma a ce karama, ko a ce kabiya. Duka in mun kawo misalai duk za ku gane insha Allah. Al-hukm al-wad'i khitabullahi ta'ala, khitabullahi ta'ala المتعلق بجعل الشيء سببا لشيء آخر. خطاب الله تعالى wanda yake ya ta'allaku bi ja'ali shay'i sababan li shay'in akhar, wannan abun sababi ne ga abu kaza daban, aw shartan lahu, aw mani'an minhu, aw kaunul fi'li sahihan, ko kuma fasidan, ko kuma rukhsa, ko kuma azima, ko ada, ko i'ada, ko qada. Abin da yake da alaka da ada'i ko kuma i'ada ko kuma qada'i. Al-Majd ibn Taymiyyah shi ma haka ya ambaci wannan tsari na hukunci, yace da shi khitabul wad' wal ikhbar, al-wad' wal ikhbar. To menene al-wad', menene al-hukm al-wad'i? Wannan wada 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 da muke ta maimaita, wai me shi? Shine abinda shari'a ta kafa shi min al-asbab, ma wada'ahu ash-shari'u min al-asbabi, abinda shari'a ta sa shi na daga sababi, ko kuma ya zama sharadi, ko ya zama mani'i, ko na abu. Duk abin da ya zama sabab ne ko sharadi ko mani'i, ma wada'ahu ash-shari'u min al-asbabi wash-shuruti wal mawani. Ku riƙe shi a haka din, ku yi haƙuri ku riƙe shi a haka, in na zo na kawo misalai za ku gane.
Al-hukmul wada'i, duk abin da shari'a ta sa shi ya zama shine hukuncin da shari'a ta ce abu kaza sababi ne na kaza, abu kaza shi ke hana kaza, abu kaza sharadi ne na kaza, shine al-hukmul wada'i, ba hukumin taklifi bane. Ba umarni da shi ba ibada bane. La annahu, ba inda aka ce an yi umarni da shi ibada. Tayyib, to menene al-ikhbar? Dan an ce an tariqil wada' aw al-ikhbar, ma yutalaqqa min khitab al-wada'i wal ikhbar. Al-ikhbar shine shi ma abinda shari'a ta sa shi min asbab, sababi ne ko shurut ko mawani wa ghairiha, amma shi kuma alama ne. Shi al-ikhbar dole ya zama alama ne ala thubutil hukmi, alama ne na tabbatar wani hukunci ko kuma alama ne na korewar hukunci. Al-ikhbar shine abin da shari'a ta sa shi ya zama alama ne na tabbatuwar wani hukunci ko kuma korewar wani hukunci. Yayin da ya zama abu ne mai wahala akan bayi mukallafai su iya gane hukuncin da Allah ya sauke musu a cikin dukkan wata waƙi'a, komai wanda yake da alaƙa da rayuwarsu, to sai Allah ya sanya musu alama, ja'ala lahum alamat turshiduhum ilaiha, sai Allah ya sanya musu wasu alamomi da za su iya ganewa. To shine malam yace wannan ma yutalaqa min khitabil wad'i wal ikhbar dinnan wa huwa aqsamun aidan, kashi kashi ne. Ahaduha ma yadhharu bihi al hukm, akwai abinda da shine hukunci yake bayyana, sai an ganshi hukunci zai bayyana. Malam yace i'lam annahu lamma asra ala al khalqi ma'rifatu khitab ash-shari'i fi kulli halin أظهر خطابه لهم بأمور محسوسة جعلها مقتضية لأحكامها، على مثال اقتضاء العلة المحسوسة معلولها، وذلك شيئان: أحدهما العلة والثاني السبب، ونصبهما مقتضيين، هكذا مقتضيين لأحكامهما حكم من الشارع. فلله تبارك وتعالى في الزاني حكمان: أحدهما وجوب الحد عليه، والثاني جعل الزنا موجبا له، فإن الزنا لم يكن موجبا للحد بعينه، بل بجعل الشرع له موجبا، ولذلك يصح تعليله فيقال إنما نصب علة لكذا وكذا. مداو yace ka sani cewa yayin da shari'a ta gane ya zama abu ne asura alal khalq, abu ne mai wahala akan halitta su iya gane zancen shari'a akan kowane hali suke ciki. Duk abin da aka ɗora maka aka sa ma hukunci na gaba ɗaya, ba lallai ka iya gane shi gaba ɗaya ba. To sai Allah ya sa maka wata alama, an gane ko, umurin mahsusa, wasu abun da ga sunan hissiyan zaka gansu. In an ce ashayul mahsus, ko abun da zaka gan shi, ko zaka sansane shi, ko zaka taba shi, ko zaka ɗanɗane shi. Ja'alaha muqtadiyatan li ahkamiha, Allah ya sanya waɗannan abubuwan su ne wato suke hukunta samuwar hukunci ɗin. A bisa misali yace iqtida'ul illati al-mahsusa ma'lulaha, idan an samu abu al'illa al-mahsusa, illa da take ko an ganta ko an taɓa ta ko an ji ta, samuwarta shine samuwar ma'lul ɗin. Abin da yake nufi al'illatul mahsusa as-sababu zahir, sababin da yake zahiri. Kamar misali, Allah ya ce ku yi azumin watan Ramadana, sai ya sanya as-sababu zahir. Na fara bayani kenan, ina so in ce muku al'illatul mahsusa Yani iktida'ul illatil mahsusa ma'lulaha. Sai an ga watan Ramadana sai ayi azumi. Allah bai ce kawai ku je ku yi azumi ba a watan Ramadana, sai ya ce sai an gan shi. Ru'yat hilal Ramadan, ganin wata shine dalilin wajabcin azumi. Gari idan ba su ga wata ba, duk sa iya cewa azumi bai zama wajibi a kanmu ba. Saboda ita wannan ibadar Allah ya alakantar da ita da ganin watar, sai azumi ya zama mai dole. Inda ba a gan shi ba, to dole sai an yi wani abu da za a tabbatar watan nan ya samu, shine cikar adadin kwanakinsa. Wanda kuma wannan alkawari ne, in wata ya kai 29 in bai zo ba, to aka ƙara mai kwana ɗaya, to dole sai ya fito, sai dai in ba ku gan shi ba. Haka Allah ya riga rubuta wada'iyyan. Allah ya riga ya tsara gudanar duniya, duk ranar da wata ya yi kwana 29 to ya fa cika. Wani uzuri zai sa ba ku gan shi ba, ku ƙara mai kwana ɗaya, to kawai ku ɗauka ya an gan shi kawai, ko da ba a gan shi ba. Yanzu kaga wannan ibada ce da tana da haɗe da mai sababi. Sai an ga wata, ma'ana sai watan ya zo sai a yi azumi. Ma'ana kamar ka ce ru'yatu hilal Ramadan alama ala dukhuli shahr wa wujubi sawm. Ganin watan Ramadana alama ne na me cewa watan ya shiga, sannan kuma alama ne na cewa fa yanzu wajibi ya zo. To wannan shine abubuwan da ake ce da su alwada, al-ahkamul wada'iyya, wanda Allah ya sanya su zamanto sababi ne ko alama. Sannan kuma gushewar rana, faduwar rana alama ne na cewa azumi ya ƙare. Kenan kaga wannan ibadar ta buɗe baki, ƙarewar azumi, Allah ya rataya ta da me? Da wata alama. Dole sai wannan alama ta bayyana ka sha ruwa. Duk wanda ya sha ruwa ana ganin rana, azumin sa ya karye. Sannan kuma yana cikin ahkamul wada'iyya azhar, an ce a azhar zawalu shamsi, kaucewar rana min kabidis sama'i, daga tsakiyar sama, alama ne na cewa mai azhar ta shiga. Kenan Allah ya kawo waɗannan alamomi ne da sababbai don ya sauƙaƙa wa bayi su gane. Don watakila Allah ya ce ku yi azahar a lokacin azahar, za ku sha wahala ku ce to ya za mu yi mu gane azahar ɗin? Sai ka muku alakamul wada'iyya, ya kawo muku hukunci wanda yake da alaƙa da wato alamatin mahsusa, abinda za ku gani da ido. Rana tana barin tsakiya, ko da agogo ko ba agogo, ko a ina kake, kawai lokacin sallah yayi. Ina fatan kuna fahimta. Kenan a lokacin da rana ta kauce, tana kaucewa daga tsakiya, to mun samu wasu hukunce-hukunce na shari'a. Me hukuncin? Na ɗaya, mun samu hukuncin cewa azahar ta yi. Hukunci na biyu, wajibcin sallar azahar a wannan lokacin. Yanzu wannan da me muka kafa wannan hukuncin? Sababi. Mun samu sababi mai gushewar rana da alama ta gushewar rana. Ba wanda ya isa ya zo ya ce zai maka haddi ba kai sallar azhar ba matuƙar rana bata kauce ba. Alƙali bai zai hukunta ka a ce ayan kama ka baka azhar ba saboda me? Kawai baka yi ba, a sai ka ce ai rana bata kauce ba. Dan shari'a ta sanya kaucewar rana sababi ne kuma alama ne na samuwar sallar azhar, shigar lokacinta da kuma wajibcinta. Allah ya sa kuna ganewa. Yace akwai illa, akwai asbab, akwai al'illa, akwai asbab. To wai me illa? Za mu yi ta maimaita kalmar illa illa. In na ce illa, ku daina komawa kan illa illa da muka sani ta gargajiya ta Hausa.
Ai wani yana da illa, ba haka nake nufi ba, shi ba ne. A yaren malaman usulu illa wani abu ne daban, ba wannan negative side na abu da kuke gani ba, ba shi ba ne illa. Kar wani ya ce illa wake illa illa, dan zan ta wahala in ta bayani ba za ka gane ba.
Kuma illa ta hadisi, ba kuma illa ta hadisi.
Na'am, ba kuma illa ta hadisi ba. Illa a nan sababin faruwar abu shine ma'anar illa nan. Kal illati, sababin hukunci kawai. Illa sababin hukunci shi nake son ce, illa sababin hukunci. Kamar misali, buguwa shine sababin haramta shan giya. Kal iskari sababun litahrimil khamri. Idan baka gane ba, me yasa giya ta zama haram? Ma illatu tahrimil khamri? Al iskar. Me illar? In nace illa, ku tuno illar yanzu nake nufi wacar ba. Me illatu tahrimil khamr? Al iskar. Kenan illa shine me? Dalilin samuwar hukunci shi nake son ce. To shari'a ta sanya wasu hukunce-hukuncenta ba su faruwa sai da illa. In akwai kaza akwai kaza. Mun yarda da wannan? Tai. Mutumin da ya je ya sha giya katan guda bata bugar da shi ba. Yaya kai? Wanda ya sha giya katan guda. To za ku ce ya sha giya? To Allah ya yi haram? Yanzu fa na tambaye ku, me illar haram ta shan giya? Na'am malam. Na'am. Shi dan uwa Hafiz cewa yake shari'a ba tana duba hukunci akan ɗaiɗaikun mutane ba ne. Yanzu kun yadda giya tana bugarwa? Na'am? Kun yadda Allah ya haramta shan giya? Menene illar haram, illar da ta sa Allah ya ce kar a sha giya, kar a bugu? Allah ya ce kar ku kusanci sallah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Tayyib. To yanzu shari'a ta ajiye hukunci shan giya haram ne kawai,
Assalamu alaikum.
kar a sha giya.
Malam, maganar Hafizu da ta cewa aka yi ba aka
Ina zuwa dai, ina zuwa. Ai ina faɗan abin da ya faɗa ne, ai za ka iya tambayansa ai. To a wannan lokacin kada wani ya zo shi shi kadai ya yi ta ɗirkar giya ya ce ai shi ba ta bugar da shi, kuma ya ce ya yi halal. Na'am, me za ka ce malam?
Abin da zan ce shi ne, abin da niyyar da ya yi wajen shan giya shi za a duba.
Ban ji ba.
Niyyar da ya sa wajen shan giya.
Niyyar da ya sa? Niyyar da ya sa wajen shan giya, mana in ya sha ba dan ya bugu ba ne, ba laifi kenan. Ka sauka daga kan wannan ra'ayi, ba su goyi bayan ka ba. Na'am? Ka yi bayani, to yi bayani.
Misali, giya ce, shi kuma bai san giya ba ce, da ya zo ya sha.
Eh. Ah, to wannan wani hukunci ne daban. Bai san giya ba ne, to ai wannan wani abu ne daban. Na'am malam. To, kaji. Kaji ko?
Tunda bata bugar da shi.
Kaji ko? Kaji magana.
Ƙwarai. An ce
To kenan a lokacin da ya sha wannan katon ɗin giya, ko da a kwalbar a rubuce giya ne, in dai bata bugar ba, to sunanta me? Ba giya ba. Saboda an ce alhamru ma khamar al'aqla, ai giya ita ce abin da ta juyar da hankali. Da kwa mutum zai je ya samu fura da nono ya ɗirka ya sha sai ya bugu, kaga a zahiri fura da nono ya sha, haka ne? Amma kuma ta bugar da shi, sai mu ce me? Ya sha giya.
To yanzu Malam Hafiz.
Lima lil illa litasawi bayna al illa al illa allati al illatu allati bisababiha harrama Allahu al khamra mawjuda fi fura da nono. Illar da ta dalilin wannan samuwar abin Allah ya haramta a sha giya, to an same ta cikin fura da nono, da haka fura da nono ta zama mai giya.
To malam gaban
To kenan yanzu wanda ya sha giya bata bugar da shi ba, kenan bara a ce ya sha giya ba. To ai ita giya aka rauka mu a shari'a, in an ce giya abin da ya bugar shine giya, abin da ya bugar fa shine giya. Wanda bai bugar ba me sunansa?
Kuma shi ya sa malam abin da
Me za ka ce malam? Na'am.
Ala abin da zan ce kamar da aka ce itibar a dunkule sunanta giya,
Eh, a dunkule sunanta giya.
giya. Kuma sai al'ada ta zamanto shi jiki aka saba masa da wani abu ko da yana cutar da shi,
Sai al'ada ta zamanto jiki an saba masa da wani abu, ko da yana cutarwa ko da yana kaza, sai daina cutar da shi.
sai ya daina cutar da shi. Shi ne a yanzu akwai waɗanda in sun saba da shan giya, sun saba suna sha da yawa, ya zamanto ta daina bugar da su.
Eh, ta daina bugar da su. To a nan abin da ɗan uwa yake so ya daɗa fitar mana, yana goyon bayan magana Hafiz ne. Duk inda giya take mai bugarwa ce. Shari'a ba tana lura da ɗaiɗaikun mutane ba ne. Wannan giyar da wannan mutumin ya sha bai bugu ba, da ita ɗin nafsunta za a ɗauke ta a ba wani, kuma in ya sha zai mai zai bugu. To ka ji wani ijtihadin.
Assalamu alaikum malam.
Ina zuwa dai. Yanzu kenan wannan mu'amala da ya yi da wannan ruwan giya bai cire giyan nan daga sunan mai giya ba, saboda wani sababi ne a jikinsa. Ba zai hana a ce ya sha giya ba, ba zai hana a yi masa haddi ba, saboda wataƙila wani dalili ne a jikinsa, wataƙila ma wani abun ya je ya sha shi ta hana shi buguwa ko wani abu makamancin wannan. To amma ina so ku gane wani abu guda. Waccar maganar tamu ta farko, abinda ake cewa giya shine abinda duk in dai ɗan adam ya sha shi zai bugu, sunansa giya. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu illar da za mu iya samu shine, yaya za mu yi da mutumin da ya ɗauki giyan nan al'ada ce a wurinsa, ya tsabar yana shan ta koyaushe, ma ta waye gari ma ta daina bugar da shi? Muna iya zama mu yanke mai hukunci mu ce shi halal ne a gare shi? To akwai illa. Saboda me? Nafsin wannan giyar dai al'illa mawjuda, illar dai tana nan, shine a gangan jikinsa wani sababi ya sa ba ta mai tasiri ba. Shari'a kuma la ta'tabir wannan. Akwai kuma misalai da yawa a cikin hukunci. Kuna fahimta na? Me za ka ce malam?
Kalla abin da zan ce, wannan ƙa'idojin ba duka bin su ne, tunda ba nassi ba ne ba kowanne za a ɗauke shi a kan shi na biyu ɗaya.
Na'am, yana cewa ka'ida ce ba nassi ba. Wannan ma wani fa'ida ce. Ma'ana muna yawo ne akan qawaid. Yanzu fa ba aya na ja ko hadisi ba, so suna iya buƙatar menene? Ana iya samun exceptional, ko bature ma cewa kowane abu da ka sani aka saka to akwai exception a cikinsa. Me kake so ka ce?
Yawwa, na biyu, kawai a matsayin na ɗaliban ilimi. Na farko, giya, duk abin da aka yi shi da ma'anar giya, wannan haramun ne, ko ya bugar da wanda baya bugarwa, ma'ana wani mutum ya sha bai bugar da shi ba, kawai giya ne. In dai an tabbatar cewa wannan abu kaza Giya ne kuma wannan ma'arufi ne, sananne ne.
In dai an tabbatar wannan abun giya ne, bil urfi an sani cewa wannan abun giya ne kuma ina bugarwa, to ba ruwan shari'a da cewa shi wancan ai shi ba ta bugar da shi.
Dan ba magana.
Sannan abin da kuma yake halal namu, shi kuma yana bugar da wani, amma da yawan mutane ba sa buguwa.
Na'am. Na'am.
To duk wanda ya sha yanzu sai a gane cewa abu kaza yana bugar da mutane, sai a haramta saboda hukuncin giya.
Abin da yake halal ne, amma shi wane in ya sha shi yana bugar da shi, to ba za a ɗauki wannan hukuncin saboda ya bugar da wancan mutum ɗaya ba, sai kuma a juyar da wannan abun a ce ai haramun ne akan kowa. Kamar yadda a can kuma shi kaɗai abin da ya same shi ba za a canja wannan hukuncin saboda shi ba, to nan ma kuma ba za a canja hukuncin saboda. Kamar yanzu misali, daman me yasa shari'a ta ce kada a sha giya? Dan kar a bugu. In an bugu ana iya haifar da wasu matsaloli da damuwa. Haka ne? Haka ne? Jayyid. To shi wannan sai ya zo in ya sha fura sai ya bugu, zai ta huka. In zai sha fura zai ta rashin hankali, ya je zagi babansa. Amma in bai sha ba lafiya lau. To a nan gudun kaga shi fa fura ta zama masa matsala.
Assalamu alaikum.
Ko halal ne?
Matuƙar malam an kalli illa an haramta masa fura.
Na'am.
Illar ɓarnar da buguwar za ta ja mar.
Na'am.
Wannan yana wajabta wanda ya kalli wannan illar ya haramta masa, yana wajabta masa wanda giya ba ta bugar da shi ya halatta masa, saboda babu illa a gurin ba.
Ka faɗa musu su je da ƙarfi, ni ba ni za ka gaya ba. Gaya musu. Ka faɗa kowa ya ji asirin ka ya tono.
Ra'ayin Malam Abdulmalik ne.
Faɗi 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 da ƙarfi za ka faɗa.
Idan muka ce za mu kalli illa, illar kuma shine buguwar ita ce ta sa shari'a ta haramta. Kenan in babu buguwar to hukuncin zai tashi.
Haka ne yake a rubuce.
Yawwa. To saboda haka wanda ya sha giya in ya sha ba ta bugar da shi, wannan yana hukunta, yana wajabta a halatta masa.
A halatta masa shan giyan?
Ƙwarai kuwa, in dai illa ce take haramtawa. In dai illa ce take haramta, to in babu illar babu hukuncin, ita ce ƙa'ida a wajen malaman usul.
Ai gashi malam ya faɗa.
Na
Gashi a littafin ka gaba. Yace ahaduma al-illa wasani as-sabab, ya ce wa nasbuhuma muqtadiyain li ahkamihima hukumun min ash-shari'. Samuwar illa da sababi hukunci ne, wannan shari'a ne ta ce. Na'am, ina jin ka. Idan mutum ya me? Ban ji ba. Idan mutum ya kurbi kaɗan. Ai wannan muna da ƙa'ida, ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun. Haka ne ko? Abinda mai yawa in an sha shi yake bugarwa, to shan kaɗan ɗin ma haram ne. Kai shiru. Na malam.
Assalamu alaikum. Ina da ɗan tafsiri ne.
Na'am.
Shine akwai abubuwan da an yi ijma'i cewa suna bugarwa.
Kai ka rinka juya abun maganan a ganin su yana gani, ana gani. Na'am.
Mana akwai abubuwan da an yi ittifaqi gaba ɗaya suna bugarwa.
Akwai abin da aka yi ittifaki duka yana bugar.
Gaba ɗaya na bugarwa kuma ana shan shi ne kawai don bugarwa.
Na'am.
Fa qaliluhu aw kathiruhu haram.
Na'am.
kenan ba illa za a kalla ba.
Sai na biyu kuma wanda za a amfani da illa.
Na'am. Na'am.
Za a yi amfani da shi ne wajen kiyasi. Ga wani abu nan bai shahara ana shan shi a matsayin giya ba, amma an sha shi yana buguwa, yana bugarwa.
Na'am. Na'am.
Kuma dalilin kaɗai da yake sa ake shan shi dan abu. To wannan wujudin illa din shi ma yasa ya zama haram.
Na'am.
Sai na uku, wanda ga wani abu na ana amfani da shi ba don bugarwa ba, amma zai iya bugarwa.
Wannan ana amfani da shi ba don bugarwa ba, amma zai iya bugarwa.
Kamar maganin da ake sha, irin magunguna yana iya sa mutum ya dan abin nan.
Kamar magunguna.
Yawwa, to wanda ya sha shi a matsayin magani aka rubuta mai ba da niyyar bugarwa ba ya sha.
Na'am. Na'am.
Da kuma wanda ya sha shi lafiyar shi kalau da niyyar ya bugu. To wanda ya sha niyyar nan ta sa abun ya zama giya a wurinsa. Kamar maganin da ake sha na tari.
Kamar Benylin.
Wani zai sha don
Na'am.
Amma wani kuma yana zuwa ya sai kwalba 5 ya sha daidai. Wannan shan da ya yi, niyyar ta sa maganin ya zama masa giya.
To yanzu anan idan an tambaye ka, mun ji tafsiri mai kyau. Ka yadda dalilin da ya sa Allah ya haramta shan giya shine illatul iskar? Kawai giya, laifin giya kurin bugarwa? Saboda bugarwarta ne Allah ya ce karka a shata? Ko sai ka ɗan ƙara tunani? A nan gurin muna magana ne akan al-ahkamul wad'iyya. Kar ku manta al-ahkamul wad'iyya, ma'ana abu ya ɗauki hukunci saboda dalili kaza. Ina fatan kuna fahimta. An haramta mana mu sha giya ne saboda me? Tana bugarwa. In mun sallama 100% Allah ya haramta giya ne ba wai don kawai ita giya ne ba, saboda bugar wannan. To yaya za mu yi da mutumin da ya je ya ɗauki giyar ishata amma shi bai bugu ba? Hal za mu tabbatar da ƙa'idar usulu, ƙa'idar malamai ko ƙawa'id, al-hukmu yaduru ma'al illa wujudan wa adama? Kun san akwai ƙa'ida cewa shi hukunci yana yawo akan illa. Idan akwai illa akwai hukunci, idan babu illa babu hukunci. To wai wannan ya ce ƙa'ida ne, ita ma tana da iyaka. Kaga sun fara rage mata ƙarfi kenan. Me za ka ce?
Mu koma baya kafin a ce bugarwa, wa ismuhuma akbar min nafihima.
Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima.
To banda bugarwa ma tana tana da wata cutarwar giya, banda iya bugarwa akwai cutarwar da take wa jikin ɗan adam sosai da Kamar hantar shi, tana taɓa hanta.
Laifinsu Kamar me? To wai tana taɓa hanta. To wai ka dan waye ce kenan ba wai dan iya bugarwar giya ne ta zama haramun ba, akwai cutarwa a gangan jiki, tana lalata hanta. To ai wani zai iya ce maka ai saboda bugarwar ne hantar take lalacewa.
Ba saboda haka ba, dole tana lalata.
Ma'ana a tsurar kanta tana lalatawa.
A tsuran kanta
Wannan ai ba dalili ne na a haramta.
Ah, haramun ne mana.
Ina zuwa.
In dai tana cutar da Na'am.
Malam, likitoci sun tabbatar da lemukan nan masu gas suna cutarwa, me yasa ba su haramta shi ba?
To wai ya ce likitoci wai sun tabbatar da wai duk lemukan nan masu gas wai suna cutarwa, to me yasa ba su zama haram ba?
A ya shiga wata Amfanin su ya fi yawa ai su.
To amfanin su yafi yawa. Ka ji amfanin su yafi yawa. Na malam, ban ji ba. Magana waye? Abu na'am.
Ya ɓoye mutane, ya kamata ya kasance la yuqbala.
Idan illa ta bana ji ne.
Idan illa ta ɓuya ba a gane ta ba.
Idan illa ta ɓuya ba a gane ta ba.
Gane ta kuma ya kasance mutane suna neman illoli da kuma yin ijtihadi, da yake cewa la yuqbala al'amru wan nahyi ala illati wujuhul ijtihad, wato yake cewa bai kamata a riƙe al'amru wan nahyi ba saboda illa da kai ka gano ta ko rashin gano ta, kadai abin da ake buƙata shine a ijtihadi.
Wannan yana magana ne akan abin da aka yi saɓani ba a iya gane illar zahiri ba. Mu fa yanzu dukanku mun yi ittifaki cewa in dai giya giya ce tana bugarwa. Yanzu matsalar mu, meye hukuncin da wanda ya je ya sha giya shi bata bugar da shi ba? Yanzu alƙali zai masa haddi? Na malam. Giya dai haramun ne. Allah ce ya allazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. To kaji wani karatun mai kyau. Allah da ya zo maganar haramta giya bai yi maganar ta bugar ko bata bugar ba. In dai kun yadda giya giya ce to shikenan. To a nan gurin wannan yana daga cikin aqwal, maganganu Shin za mu zo mu dogara da hukuncin wani abu ne saboda samuwar illar? Ko kuma wai dole ne in Allah ya hukunci sai an gane illar? To yanzu kaga a nan gurin in mun ɗauki wannan ayar kawai mu manta da maganar malaman usulu, kawai Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu, da giya da caca da wane ne wane ne, duk wannan ƙazanta ne. Kuma Allah ce min amalin shaitani fajtanibu, ku nesance shi. Sai wani zo yana cewa to ai bata bugar ba, ai ta bugar. Zaka ce to ni ina ruwana, ni dai Allah ce ba dai giya bace, to haramun ne. Amma zan so duk da aya ban so ya kawo abu ba dan na so in kawo in sa ai bahasi ne akai. Da ya kamata bari dai mu gama karatu, in mun gama fasalin sai mu sa ɗalibai su yi mana bayani akan, su yi mana bahasi akan babul illa, wujudil illa wa adami wujudil illa, yani iktida'u al-hukm fi wujudil illa wa adamiha, samuwar hukunci akan akwai illa ko babu illa. Ina fatan ana fahimta. Yanzu wani zai iya ce maka wai me yasa Allah ya ce ayi sallah sau biyar? Me yasa? Me illar?
Tunda an ce sai an gano illa.
Tunda kana neman ka gane sababin, dama mun ce illa shine sababin samuwar hukunci ko? To me yasa Allah ya ce ayi sallah sau biyar? Wai wannan ya ce da'a. To me yasa bai ce ayi uku ba? Uku ba da'a ba ne?
Ba a
Me yasa bai ce ayi ɗaya ba?
magariba raka'a uku.
Ko me yasa ya ware ya ce magariba sai ayi uku? Me yasa Allah ya ce wannan asuba biyu? A'a, me yasa? Me hikimar? Me illar? Kaga a shari'a akwai abin da an ba wa ɗan adam dama ya gano, akwai kuma abin da ƙofar a toshe take har ka mutu ba za ka iya ganewa ba. Kuma ba inda aka ce wai dole sai ka gane me dalilin da ya sa Allah ya ce a yi kaza kafin ka yi wannan abin, babu. Wanda kuka gane fa ni'ima, ko bauta Allah da shi. Wanda ba ku gane ba fa sai ku yi a matsayin mai da'a kawai. Dan in ba haka ba mutum zai wayi gari fa yana fa challenging Ubangiji. Ina fata ana fahimta. Ya ce yaya aka yi kaza aka ce ai kaza, me yasa ya ce ai azumi wata guda alhali kuma ya ce shi mai tausayi ne, a ce mutum ya jera wata guda. Wani kuma zai iya cewa eh ai tausayin nasa ne ya ce ku yi wata 11, wata ɗaya kuma kar ku ci abinci. To irin wannan tasa'ulat, irin wannan tambayoyi, me yasa aka yi kaza, me yasa aka yi kaza, me yasa mai haila aka ce ta rama kaza kar ta rama kaza, me yasa aka ce sai rana ta fito za a yi kaza, me yasa ba a ce kafin ta fito ba? Baka da hakki a shari'a da dole sai ka gano wannan akan kai wa Allah bauta da shi. Ina fata ana fahimta. To amma akwai wasu hukunce-hukunce a shari'a da Allah ya ɗora yin ibadar dole sai illar ta bayyana ko sababi. Wannan shine sabab, wannan shine babin da muke karantawa. Gobe za mu ci gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.